Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Za mu fara da Somalia, inda aka yi musayar wuta a Mogadishu a jiya Lahadi tsakanin sojoji masu biyayya ga gwamnati da wasu da suka hasala da shugaban ƙasar, yayin da zaman ɗarɗar ke karuwa saboda tsawaita wa'adi akan mulki da shugaba Muhammad Abdullahi Muhammad ya yi. Bari mu leka Kamaru, inda a yau Litinin ne ake ci gaba da shari'ar wasu mata maza biyu da aka kama lokacin da suke cin abinci a wani gidan cin abinci a Kamaru. Sai kuma Kenya, inda mutane a faɗin ƙasar suka ƙosa su yi allurar rigakafin cutar COVID-19 yayin da ƙasar ke fuskantar barkewar cutar karo na uku. Zuwa yanzu dai kusan mutum 900,000 a ƙasar ne aka yi wa allurar rigakafin farko. Da ƙarshe kuma sai Spain, inda aka ceto wasu 'yanci rani 49 daga teku bayan da suka fito daga Afirka a jiya Lahadi bayan sun yi tafiya a jirgin ruwan wanda aka fi sani da Kayoto. An gano su mil 7 kudu da garin Gran Canary.